أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 24 ga watan 8, 2021, a inda muke so mu gabatar da raddi akan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala na ƙasa, wadda ake kira da Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna, garin Kaduna, a inda ya yi wasu maganganu na goyon bayan Khalifa Abubakar bisa kishiyantar As-Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, a yanda yake nuna cewa gaskiya yana tare da Khalifa Abubakar, a yayin da kuma yake nuna cewa rashin gaskiya yana tare da As-Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam. Na'am, kamar yadda dama kuka sani ne cewa ba wani maukifi na uku. In ma dai ka ba da Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam gaskiya, ka ce shi ya kuskure, abin da ya ba daidai ba ne, ita take da gaskiya. In ma kuma shi ka ba shi gaskiya, ka tabbatar da cewa ita ta kuskure. To wannan bawan Allah shi ya ba da Khalifa Abubakar gaskiya ne a yayin da ya kuskurantar da maukifinta, kuma ya nuna cewa ita ba masumiya ba ce dama a wurinsu. To kar dai in cika ku da surutu, yau ma kamar kullum za mu danna shi sai ya faɗa da bakinsa. Bismillah.
To shi ne abin da ya faru. Da shi ne malam ya ce fa in ma annaha tattali, ko dai na Fatima tana da awar cewa annahu akhta'a fi fahmihi. Sai da Abubakar ya yi kuskure wajen fahimtarsa. Da kaulin Nabi, da maganar Annabi, au annahu akhta'a fi sama'ihi, ko ya yi kuskure wajen sauraron sa, ɗayan biyu. In ma dai maganar Annabi, ko tana da awar cewa ya yi kuskure wajen fahimtar maganar Annabi, ko kuma bai ji maganar Annabin da kyau ba. Wa hiya istadallat bil umumi fi qawli Allah ta'ala. Ita kuma ta kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, yusikum Allah fi auladikum. Allah yana muku wasiya akan ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Kun ga wannan nassi umumi ne ko? Kuma akwai ƙa'ida cewa idan dalla nassu ala al-umum yabqa ala umumiyyatihi ma lam yadullu dalilu ala takhsisihi. Idan nassi ya zo yana nuna hukuncin gamamme ne, dole a bar shi hukuncin ya shafi kowa sai an samu dalili wanda ya cire. To yanzu a cikin yusikum Allah, Allah yana muku wasiya fi auladikum, cikin ƴaƴanku, idan kun mutu kun bar gado. Yanzu idan kai musulmi ne, kana da ƴaƴan da ba musulmi ba a ciki, wannan nassin yusikum Allahu fi auladikum ya shafe su? Eh? Bai shafe su ba. Saboda nassoshi sun zo an yi takhsisi cewa musulmi baya gadon wa, baya gadon kafiri. Idan muka ɗauki nassin akan umumin shi, to musulmi in ya mutu kafiri zai yi ne, zai gaje shi inda yana da alaƙa da shi ta nasaba, in dai ɗan shi ne. Amma dole sai mun ɗauko nassoshin cewa kafiri baya gadon wa, baya gadon musulmi. Yanzu an yi takhsisi, an ware banda nan yanzu. To haka yadda kaga waɗancan nassoshin sun ware, yayin da Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum, to hukuncin yana tabbakuwa akan raguwar mutane ne banda annabawa. Saboda hadisi ya yi takhsisi, ya ce inna ma'ashar al-anbiya la nurasu.
To, kamar yadda dai kuka saurare shi, to yanzu abin da za mu ba shi amsa da shi shine cewa idan har Khalifa Abubakar Zai iya sanin ayar da Fatima alaiha salam ta kawo umum ce, amma ga wani hadisi da ya zo ya takhsisinsa. Idan har mutum irin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah zai iya gano ayar da Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ta kawo umum ce, amma akwai hadisin da ya khassasa ayar, to min babil aula wacce ayoyi ke sauka a gidanta Sayyida Fatimatu Zahra, wa fi abiyatihim nazala alkitabu, Qur'anin gaba ɗaya a gidansu ne ya sauka. Kitabu Ali, littafin da Imam Ali alaihi salam ya rubuta, wadda wasu suke sharrin wai Qur'ani ne, Qur'ani ne tare da fassara, tare da tawil, tare da komi nasa da sharhinsa. A ce su a gidansu Qur'ani ya sauka, su ba su sani ba, amma Khalifa Abubakar shine ya sani, sai Yusuf Musa Asadus Sunnah, su ne suka san wannan aya amce, alhali wai akwai hadisin da ta zo ta khassase, amma sai da Fatimatu Zahra alaiha salam ita ba ta sani ba, ake so a ce. Ina maganar annabi da yake ce la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum, kada ku sanar da su ahlul bait saboda sun fi ku ilimi. Ina wannan maganar yake? Sai a zo a ce ita ta kawo aya ce am, alhali kuma wai akwai hadisin da ya khassasa ayar. Kaji a wannan lokacin ya yarda akwai hadisi da yake khassasa aya, ya yarda da haka, ya yarda da haka. Amma a wani wuri zai ce maka duk Qur'ani babu kaza, anan ya ajiye hadisi, babu ayar da ta ce abi kaza, ba zai iya faɗa haka ya ce babu aya ko hadisi ba. Anan ya koma ɗan Qur'aniyun, aya kawai yake nema. Kuma wallahi bai sani bane, bai fahimtar ayoyin, don da yana fahimta da ya gano abin da ya faɗan ba haka bane ba. Ala ayi halin, maganar gado muke na Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, akwai bukatar mu ci gaba da sauraron sa.
Mun yi munazara da shi kan wannan matsalar ta gadon da na Fatima awa 8. Mun yi awa a zaman farko awa 4, aka sake sa rana aka dawo. Duk wanda ke so ya ji matsalar nan mai tafsiri, ya ji kuma yadda aka kai ruwa rana. In kun lura, tun daga nan da muka tattauna matsalar, ba ka sake ganin wani ɗan shi'a yana tattauna wannan kadiyar ba a shafin a matsayin an zalunci na Fatima. Tun daga ranar muka binne ta.
To duk da dai ban fahimci wa yake nufi da gujajjen sarkin baka ba, wadda yake cewa wai gujajjen sarkin baka, wadda suka tattauna suka yi awa 8 a shafin Sarki Zaki. To in yana ishara ne zuwa ga Malam Ismail Garba Alfarma Kwanni, yadda yake cewa wai tunda suka tattauna ba wani ɗan shi'a da ya kawo wannan kadiyar, sai ce to lallai al'amarin ba haka yake ba. Wallahi ma al'asafi shadid ya zuwa yanzu ban saurari tattaunawan nasu ba. To amma abin da na sani shine bai kai wata ba ko bai wuce sati 2 zuwa 3 ba, Sidi Bashir ya tattauna akan ƙadiyar gadon Fatima, duk da ba shine maudu'i ba, amma ya tattauna akan ƙadiyar. Kuma ni kaina na shigo, na ba da gudunmawa a kai, kuma kai kanka ka shigo ka yi mudakala a kai, kuma mun gaya maka mawkifinmu. Saboda haka maganar da kake yi, kake gaya ma duniya cewa wai ba a sake tattaunawa, to ni ban ma ji muƙabalar taku ba, balle a ce yanzu misali da na ji ne sai na ga ai an binne ƙadiyar, saboda haka ba buƙatar in kawo. Ni dai ban ji ba wallahi. To ko da ma na ji, akan me zaka dinga da'awa akan abin da bai tabbata ba, cewa an binne ƙadiyar? Ba a binne ba. Ga ni ma yanzu ina daɗa tono ta ma, ina daɗa tono ta. Saboda haka wannan bawan Allah ya yi maganganu da yawa akan Sayyida Fatimatu Zahra, wadda akwai buƙatar mu ci gaba da sauraron sa.
Mu a za mu fahimtar mu ahlus sunna, dama mu ba mu ɗauka cewa akwai wani mutum ma'asumi ba da zai kuskure. Abin da mu muka ɗauka ma'asumi a gurin mu shine kai Annabi Muhammad. Shin fahimtar da na Fatima ce ma wannan ayar, ita ma ana iya sallama mu fahimtar ta ko ana iya ja da fahimta? Abdullahi bin Abbas tare da cewa.
Annabi ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil, Allah ka fahimtar da shi addini, ka sanar da shi fassarar Qur'ani. Ba duk tafsirin da Abdullahi bin Abbas ya yi wa ayoyin Qur'ani ba ne aka sallama. Akwai wanda ya fassara su amma bai samu tawfiki daga wajen Allah ba, ba a wafaka masa ba. Saboda in ya zama to duk tafsirin da ya ma Qur'ani daidai ne, to me bambancin sa da annabi?
To da farko kun ji wata da'awa da yayi cewa su a wurinsu dama ba wani ma'asumi sai annabi. To haka dai ya ce, kuma hatta annabin kansa wallahi wallahi ba su bashi isma mutlaka ba, suna ganin a wasu wurare yana yin kuskure. To amma dai tunda ya ce sun ɗauka ɗin musallama jadalan, mu tafi akan cewa eh sun ɗauki annabi ma'asum. To shin da gaske ne abin da ya faɗa cewa duk wani wadda ba annabi ba a zai iya kuskure a wurinsu? Na'am, suna faɗan haka, suna ce duk wani, kamar yadda yanzu ya faɗa. Amma mu duba mu gani a aikace, shin haka ne? A'a. A duk lokacin da wani sahabi ya yi wani abu wadda mu muke ganin kuskure ne, sai kaga sun zo sun wanke wannan sahabin, kuma wannan sahabin ko da abin da ya yi ɗin ya ci karo da abin da annabi ya yi ne, shi ma sai an sama mai mafita. Misali, inda annabi zai ce a kawo in rubuta abin da in aka yi riko da shi har abada ba za a ɓace ba a bayana, sai wani sahabi ya ce a'a, mu littafin Allah ya ishe mu. To za ka samu an ce ana ta wanke wannan sahabin, wato ana wanke ba ma'asu wadda ba suka ce shi ba ma'asumin ba ne, ana wanke shi akan maganar da ma'asumin ya faɗa. Saboda haka cewa su sun ba su ɗauki kowa a matsayin ma'asumi ba sai annabi, wannan faɗi suke yi. A aikace sun ɗauki wasu sahabbai a matsayin ma'asumai. Shi yasa ko da a ce waɗannan sahabban sun yi abin da suka ci karo da abin da annabi ya yi, to za su goyi bayan waɗannan sahabban ne, za su wanke su ne soso da sabulu. Wannan shine tabbataccen abu. Amma ya faɗi haka ne don ya nuna a to ai tunda haka ne kaga ko da Fatima ma kenan, har ya kawo magana Abdullahi bin Abbas cewa duk da annabi ya mai addu'a amma wai su ba su ɗauke shi a matsayin ma'asumi ba, yawwa akwai wuraren da yake Allah bai mai tawfiki ba. Wai saboda me Allah bai mai tawfiki ba? Wai saboda mutane ba su wafaka shi ba. Ya ɗauka sai mutane sun wafaka ka ne yake nuna ka samu tawfiki a wurin Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wallahi al'azim. To kuma wannan kuskure ɗin da shi ne suke auna abubuwa. Idan ya zama ma'aunin da zaka dinga auna abubuwa da shi ma'auni ne wanda ya ginu akan kuskure, to kaga natijojin abin da zaka auna ɗin za su dinga fitowa su ma da kuskure. Dangane da maganar cewa su a wurinsu in ba annabi ba ba wani ma'asumi, sai in ce ba matsala, ku ci gaba da ɗaukan haka, ai shi ɗin ma ba ku ɗauke shi cikakken ma'asumi ɗin ba. Amma dai mu ya ishe mu wannan hadisi wadda ya zo a cikin littafi na, ko in ce littattafai na ahlus sunna. Amma bari in takaita da kawo guda ɗaya. Akwai babban malamin nan wadda yake babban malami ne na hadisi, wadda ake kira da al-Imam Shamsuddin Zahabi a cikin Mizanul I'tidal nasa a juz'i na 2 shafi na 72 yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Fatima alaiha salam. Manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce wa Fatima alaiha salam cewa inna rabb yaghdab li ghadabiki, lalle ubangiji yakan yi fushi da fushinki, wa yarda li ridaki, kuma yakan yarda da yardanki. Wato Fatima, idan kika yi fushi Allah ma yakan yi fushi, idan kika yarda da abu Allah ma yakan yarda da shi. Wani isma kake nema bayan wannan? In ka zamo duk abin da ka yarda da shi Allah ya yarda da shi, duk abin da ka yi fushi da shi Allah ya yi fushi da shi, to ina maganar cewa a ce kai ba ma'asumi ba ne? Ya zamo ma ba za ka yi fushin ba sai a abin da Allah zai yi fushi, ba za ka yarda ba sai a abin da Allah zai yarda. Wannan shine abin da ake nufi. Amma Allah ya sa kuna iya fahimtar nasi ɗin.
Mu ci gaba da saurararsa.
Ba kallon cewa sai na Abubakar ya yi kuskure a haƙƙin Nana Fatima, ya zalunce ta, ya hana ta me, ya hana ta gado, ba ma kallon wannan. Wa qalu, suka ce gadibat ala Abi Bakar, ai ta yi fushi akan sai na Abubakar. Shi ne malam ya ce wa naqulu, sai mu ce masa ma yadurru Aba Bakar, wannan fushin ba zai cuci Abubakar ba. Idan gadibat alaihi Fatima, idan Nana Fatima ta yi fushi, in kana Allah radiyallahu anhu, in dai Allah ya yarda da sayyidina Abubakar, ba akwai wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu ba in kanu mu'minin. Idan Allah farko iya yarda da kai, sai wani ya fushi da kai, ko to idan yarda Allah da fushin shi za a fara gabatarwa. فقال الله عز وجل في الله يأتي لقد رضي الله، Allah ya yarda عن المؤمنين dangane da masu imani إذ يبايعونك تحت الشجرة, lokacin da suka yi maka mubaya ƙarƙashin bishiya. Sai ya ce fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da natsuwa gare su, wa asabahum, ya ba su fatahan qariba, buɗi makusanci. Wa Abubakar kana ra'sul mu'minin alladhina bay'u an-nabiy fi dhalika al-yawm. Sai da Abubakar kuma shine shugaban masu imanin nan kaf wanda suka yi wa annabi mubaya'a a ranar da Allah ɗin ya ce ya yarda da su. Kamar radiyallahu, wato kamar radiyallahu anhu wa radiya anhu rasulu, duk wanda Allah ya yarda da shi, annabi ya yarda da shi, la yadurruhu ghadabu man ghadiba, fushin wanda ya fushi ba zai cutar da shi ba. Ko kuwa wannan shine abu na farko.
To abu na farko, wato waɗannan bayin Allah yadda za ka gano ba adilai ba ne. Za ka ji suna cewa idan 'yan Shi'a suka ce Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ta yi fushi da Abubakar. 'Yan Shi'a ne suka ce Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ta yi fushi da Abubakar? Ba 'yan Shi'a ba ne. Dukkan littattafan musulmi na duniya ne suka nakalto cewa ta yi fushi da shi ɗin. Me yasa aka ce in 'yan Shi'a suka ce? Alhali ba 'yan Shi'a ne kaɗai suka ce ba. Idan mutum yana so ya san cewa ba 'yan Shi'a ne kaɗai suka ce ba, ya koma mafi ingancin littafi a wurinsu, wato Sahihul Bukhari, a cikin juzi'i na farko, a shafi na 4240, zai ga wannan hadisin. Hadisin yana da tsawo, bayan gun da yake cewa inna Fatima alaiha salam bintin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arsalat ila Abi Bakrin tas'alhu mirasaha min Rasulillahi. Fatima alaiha salam ta aika zuwa ga Abubakar tana neman gadonta daga manzo. To haka ya ci gaba da maganganu, ya ci gaba da maganganu har ya kai gun da yake cewa fa aba Abubakrin, sai Abubakar ya ƙi an yadfa'a ila Fatima minha shay, sai ya ƙi ya bata wani abu. Fawajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi zalik, sai Fatima ta yi fushi akan Abubakar dangane da haka. Fahajarathu, sai ta ƙaurace masa, walam tukallimhu, bata sake magana da shi ba, hatta tuwfiyat, har lokacin da ta yi wafati. Wa ashat ba'da Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sittata ashhurin, sai ya zamo ta rayu ne kawai bayan manzon Allah wata 6. Falamma tuwfiyat, lokacin da ta yi wafati, dafanaha zawjuha Aliyun lailan, sai mijinta Imam Ali ya binne ta da daddare. Walam yu'zin biha Aba Bakrin wa salla alaiha, sai bai nemi izinin Abubakar ba, shi sai ya mata sallah. To ala ayi halin, a wannan hadisi din gashi da ya tabbata, hatta su kansu ahlus sunna sun tabbatar da cewa me, Fatima ta yi fushi da Abubakar. To sai ishkal ɗin da yake kawowa cewa idan ta yi fushi da Abubakar, don ta yi fushi da Abubakar, idan Allah da manzan Allah su kuma sun yarda da shi, to me amfanin fushinta? Kai ka ce idan ta yi fushi annabin baya fushi, kai ka ce idan ta yi fushi Allah baya fushi. Ka ji wata mugalada, Wa ya ce maka lokacin da Fatima alaiha salam ta yi fushi da Abubakar, Allah da manzan Allah ba su yi fushi da shi ba? Wa ya faɗi haka? Mu kuma muna da littattafanku da suka tabbatar da cewa idan Fatimatu Zahra alaiha salam ta yi fushi, Allah ya yi fushi. Kamar yadda yanzu yanzun nan muka karanta cewa mai inna rab yaghdab li ghadabiki wa yarda li ridaki. Allah yana yin fushi da fushinki, yana yarda da yardanki, kamar yadda ya zo a cikin Mizanul I'tidal juz'i na 2 shafi na 72. Babban malamin nan naku, gashi ɗan ahalin sunna kuma gashi basalafi, Imam Shamsuddin Zahabi ya tabbatar da haka. Saboda haka maganar ka ce wai idan ta yi fushi da su ko ta yi fushi da Abubakar, sai ya zamo da annabi kuma da Allah su kuma ba su yi fushi da shi ba, ai me amfanin fushin? Wato kenan ba komi ai. To waye gaya maka in ita ta yi fushi su ba sa fushi? Gashi dai suna yin fushi. Gashi ya tabbata a cikin ingantattun hadisai naku. Saboda haka ba dalili ba ne ka ce wato kenan ka raba tsakanin fushin Allah da fushin annabi da fushinta. Ba haka ba ne, abu ɗaya ne. Idan aka fusata ta, annabi na fushi, Allah ma na fushi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine, in mun kaddara abin da ka faɗa ɗin, Khalifa Abubakar shine shugaba na waɗanda suka yi mubaya'a. Ai Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Wannan iz ɗin nan ai lokacin da suke ma mubaya'a Allah ya yarda da su. To don Allah ya yarda da su yana nuna daga baya kuma ba za su iya fushi, ai Allah ba zai iya fushi da su ba, daga baya ba za su iya kuskure ba. A Khalifa Umar ya karyata ka. Domin Khalifa Umar ya kasance yakan je tambayi Huzaifa, shin ina cikin munafukai? Yakan tambaye shi ya ce, shin ina cikin munafukai? Idan da gaske ne su sun riga sun yi mubaya'a, Allah ya yarda da su, me yasa zai je tambaya cewa shin ina cikin munafukai? In har kana nuna cewa ai Allah ya ce ya yarda da su, kenan wannan yana nuna ba za su sake yin wani laifi ba, ba za wani abu na rashin yarda ko wani abu ba zai sake yiwuwa ba, kamar wata ƴar ƙaramar isma, kai babbar isma ma ka ba su. Baka san cewa daga cikin waɗanda suka yi wannan mubaya'a a ƙarƙashin bishiyan wadda Allah ya ce ya yarda da sun, daga cikinsu akwai wadda suka kashe Usman ba? Su ma yardaddun Allah ne a wurinku? Allah ya yarda da aikinsu? Ba su da wani laifi? Ku ci gaba da sauraronsa.
Annabi zai ɗauko ka ya saka ka a matsayin sayyidina Abubakar. Wajen aka Fatima sai na Fatima ta zo ta galibu bil mirasi, tana neman ka ɗauki gadon ka ba ta huwa kada sami annabi ya kula, kuma ka ji annabi ya faɗi haka. Kai ka ji ya ce maka la nura su ba a gadon mu. Fa hal yuqaddimu qawlan nabi al-ma'sum aw yuqaddimu rida Fatima ta? Maganar ma za ka gabata. Za ka ajiye abin da ka ji annabi ya faɗa maka ne ka bi abin da take so, ko za ka bi abin da ka ji annabi ya faɗa ne? Ina ba ta fahimta. Saboda in ka shiga kabari da ni da kai nan duk ba wanda Allah zai tambaye shi da na Fatima. Amma za a tambaye ka, za a ce maka man rabbuka, sai tambaya ta bi wannan biyu ka wa ma waye annabinka. Wannan da zai zo shiga musulunci a nan gurin, in ba irin kalmar shahada ba ta su da yin shi'a. Abin da za mu ce masa shine la ilaha illallah. Sai mu ce masa ne, ba za mu ce masa la ilaha illallah, mu ce masa Fatimatu Rasulullahi. Duk wanda aka ba shi musulunci aka musulunci bai ba.
To da farko wannan misali da ya buga bata misaltu ba, cewa yake idan annabi ya ce ma kaza, sai daga baya Fatima ta zo ta ce ma kaza, wanne za ka bi, annabi ko Fatima? To a wurin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam wannan hadisi ma bai inganta ba. Nahanu ma'ashir al-anbiya la nuraku ma taraknahu sadaqa. Hadisi ne wanda yake hadisul ahadi kuma bai ma inganta ba. Saboda wannan hadisi ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani.
Akwai ayar da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa warasa Sulaimanu Dawud, kuma annabi Sulaimanu ya gaji annabi Dauda. Sai ka ji sun ce wai ai ya gaje shi akan annabci ne. Kaga wannan tawilin su ne. Shi dai Allah abin da ya ce mana Sulaimanu ya gaji Dawuda, bai ce ya gaje shi a annabci kawai ba. Kuma ko da a ce a annabcin ne ya gaje shi, ba wani dalili da ya toge ɓangaren dukiya, babu a cikin nasin. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kur manta ayan da Allah yake cewa yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub. Ka je ka duba tafsirai suka ce yarisu ni ai yarisu mali, zai gaji ni, wato zai gaji dukiya na. Wa yarisu min ali Yaqub, zai gaji daga cikin ali Yaqub kuma annubuwata, annabci. Ashe ana gadan annabawa da nassin ayar Alqur'ani. Wani hadisi ne kuma zai zo ya goge nassin ayar Alqur'ani? Sai dai a wurinku, a wurinku na'am, hadisi yana goge Qur'ani. Duk da wata ran in kuna so ku kafa hujja kukan ce a duk Qur'ani ba ayar da take, anan sai ku ajiye hadisin, a dawo 'yan Qur'aniyun. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kenan, kuna nufin cewa Fatima ta zo neman abin da ba hakkinta ba. Kuna zargin Fatima alaihi salam, wacce ita as-siddiqa ce bil aqwal, zantukanta duka gaskiya ne, ita mai gaskiya ce a cikin zance, kuma ya zo a hadisai abubuwa da suke tabbatar da haka ɗin. To amma yanzu a cikin wannan abun da kuke, wannan mawkifi da kuka ɗauka, akwai zarginta akan cewa ta zo ta nemi hakkin da ba nata ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, maganar cewa idan ka mutu za a tambaye ka Fatima ne, in ka zo shiga musulunci ai kalmar shahada za ka yi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba za a ce Fatima Rasulullah ba. Sai ya jingina abun in dai ba kalmar shahadar su ta 'yan shi'a ba. To ina so in ce maka kalmomi biyu da su ake shiga musulunci a wurin mu 'yan shi'a: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine abin da in ka duba rasa'il amaliya na 'yan shi'a za ka gani. Ka ce mun wai kaga wane ya ƙara da wasu kalamai, wannan to ai wane kace yayi, sunan wannan wanen da kaga yayi haka sunansa 'yan shi'a? Sunansa ba 'yan shi'a ba. Kamar yadda ku ba zai yiwu mu ɗauko aikin da wani mutum shazi ya aikata mu ce duka 'yan sunna sun ginu akai ba, wannan ba shine adalci ba. Saboda haka ala ayyi halin, wannan bawan Allah a iya ƙoƙarinsa don ya nuna cewa lallai sai da Fatimatu Zahra alaiha salam ta saba wa manzan Allah, da'awar da ta yi ba daidai ba ne, Abubakar shi ke kan daidai. To a yayin da yake so ya haka ne ya yi irin waɗannan maganganu, ya nuna cewa to lallai a ita ba masumiya ba ce, a ita kaza, a ita kaza, a ita kaza. Mu ci gaba da sauraron sa.
Zai yi ba za ka ba wanda Allah ya yi a yi masa da'a mutlaka sai annabi. Shi yasa Allah ya ɗauko shi ya ajiye kawai ya ce man yuti rasula, in dai ka bi manzon Allah to Allah ka bi. Ita ce ka'ida. Sannan da Allah ya tashi sai ya ce ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula. Saboda Allah yana da istiqlal 100% ake bin Allah. Manzon Allah ma 100% ake bin sa. Duk wanda ka sani ba su ba. Saboda irin biyayya da Allah ke so a mai da annabi da ba ita ke buƙatar a yau mutanen duniya ba, bai ce wa ati'u ulil amri minkum, sai ya ce wa ulil amri minkum. Sai ya zama to ulil amri da'a su tabi'a ce ga da'ar Allah da annabi. Ko wani ya zo da abu in ya yi daidai da na Allah da na annabi a in ya saba to a ajiye nashi abu nasu. Wannan ita ce ka'ida.
To kun dai ji abin da yake cewa, cewa yake yi biyayya ga manzan Allah da Allah ita ce biyayya mutlaka, amma duk wani ba a mai biyayya mutlaka. Wallahi wannan bawan Allah suna faɗan abin da ba haka yake ba a wurinsu, ina ma da zai zamo haka ne.
Ɗazu muka ba da misali, muka ce annabi zai ce kaza, wani sahabi ya ce kaza, sai a zo a wanke abin da wannan sahabin ya yi. Kaga kenan shi ma an ɗauke shi a ma'aradin abin da annabi ya yi, daidai yake da annabi. Ko a faɗi haka ɗin a sarraha, ko kar a faɗi haka, haka abin yake a aikace. Ɗaya kenan. Sannan ya yi ta wani ƙoƙari ga ayar da Allah yake cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, sai ya ce wai ba a ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa biyayyar da za a yi ma Allah da annabi sun sa ba daidai suke da na ulil amri ba. Haka ya faɗa, saboda wai ba a maimaita kalman wa ati'u ulil amri minkum ba. Ka ji wani irin shishigi ma Allah. To ya za ka yi da ayar da Allah yake cewa wa ati'ullaha war rasula a wata ayar daban? Ati'ullaha war rasula, ku bi Allah, ba a ce ati'ur rasula ba. Saboda haka wannan wawul ataf din ta nuna biyayyar da za a yi ma annabi ita za a yi ma Allah, kuma ita za a yi ma wayancan ulul amrin. Kar ka ga wai don ba a maimaita kalmar ita'a a wurin ulul amri ba ka ce to su kuma yana nufin biyayyar da za a musu daban na Allah daban. In haka ne shi ma za ka ɗabbaka haka ɗin akan manzon Allah, saboda a wani wuri ya ce wa man yuti'illaha wa rasulahu, bai ce wa man yuti'illaha wa yuti'ir rasula ba, bai sake maimaitawa ba. To amma dai wannan bawan Allah haka yake saran ayoyi da gatari, kuma a hakan yana zargin wani malami da yin haka. A nan muke so mu kawo ƙarshen wannan raddi da muka yi kashi na farko. Muna tabbatar muku da cewa duk abin da ya sake faɗi wadda ba daidai ba, za mu zo mu yi bayani dalla-dalla, mu fayyace wa mutane sanka-sanka don su san cewa abin da yake faɗi fa ba haka ba ne. Na'am, insha Allahu, cikin yardan Allah ba za mu zage shi ba, ba za mu ci mutuncinsa ba, kamar yadda ‘yan uwansa a aƙida suke masa. Za mu warware kalamansa ne don ta bayyana cewa mu ba wani adawa ko gaba ko ƙiyayya ne muke tattare da shi a kansa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A saurare mu a kashi na biyu.